Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu iko muka halarto wannan masallaci kuma da makaranta na wannan dan uwa namu Alhaji Aminu Acida, wanda dan uwa ne gare mu, kuma Allah ya kaddara ya gina wannan masallaci kuma ya gina wannan makaranta, wanda mun yi magana da shi ce mahaifiyarsa gina ma wa'annan ajujuwa. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah kada ya gajiyar da su da irin wayannan ayyuka na alkhairi. Ku kuma da Allah madaukin sarki ya sa kuka zaɓi wannan wuri don ku zo ku gabatar da wannan daura, muna fatan lada da Allah ke ba wanda ya ƙara ma ɗan uwansa fahimta ta addini, Allah ya ba ku, kuma Allah ya sa ku yi wannan aiki lahiya lau, kowa ya koma wurin iyalinsa lafiya. Muna muku addu'a ta alkhairi. Kamar yadda 'yan uwa suka faɗa ne, aiki yana karɓuwa ne akan sharuɗa guda uku ko huɗu. Na farko, abinda za ka yi, ka tabbata Allah ya ce a yi. Na biyu, ka tabbata ka yi shi bisa ga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, ana gane ta ne ga abin da ya faɗa ko abin da ya aikata ko abin da ya ga an aikata bai hana ba. Na uku, ka yi shi da ikhlasi. Na yi don Allah, ko a yabe ni ko a zarge ni, inda Allah ya yarda da abin da nake yi, alhamdulillah. Abdullah wa kafa. Ka yadda da Allah kawai ya isa, baka iya yadda da mutane. Wani malami na cewa ridan nasu gayatul la tudrak. Yaddan mutane wani irin rafi ne mai zurhi, ba a kai ƙarshen sa. In ka ce sai ka yadda da mutane akan abin da kake yi, to za ka zama hawainiya. In ka zo ka tarar da baƙaƙe, ka zama baƙi. In ka tarar da farare, ka zama fari. To kullum ka yi ƙoƙari ka yarda da Allah, shi da yake shine mai sakamakon da zai baka. To akwai ikhlasi. Sannan na huɗu shine yi akan ilimi. To alhamdulillah, Allah madaukin sarki ya taimaka mun same ku, an tura ku, kun tafi wannan karatu a ƙasa mai tsarki, kun samu kun ɗosano wannan karantawa da manzo Allah tsira da amincin Allah ya yi a can. To amfanin ilimi shine a sa shi cikin aiki. To kuma gashi kun dawo gida, madadin ku ƙyale, sai kuka ga kai, al'umman mu suna da buƙata a fa faɗakar da su, su ma su zabura kamar yadda kuma kuka je kuka ɗosano ɗin nan, su ma su je su ɗosano. To fa sai kun sa haƙuri gaba, kuma kun sa ikhlasi gaba, kun sa yi don Allah gaba akan wannan, kuma ya zamanto kuna duban mutane ne akan matsayinsu, musamman irin rayuwar da muke ciki yanzu, ga ƙungiyoyi nan daban-daban, ga aƙidu nan daban-daban da sauransu a cikin al'umma, sun riga sun kutsa kai. To a sa duka mu, a sa in za a yi aiki, a yi shi akan matsayin mu duka musulmai ne. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi. Kada a nuna, kada mutum ya yi aikin akan ni fahimta ta ɓangare kaza take, don haka ga duk da mun tara jama'a, kowa ya zo da irin fahimta shi daban-daban, to bari ni in goyi bayan wanda ke fahimta ta yake a nan, wanda ba fahimtar mu guda ba, ba ruwana da shi. Ina fatan mu lura da irin waɗannan abubuwa ɗin, mu ananiya, mu kiyayi ananiya cikin al'amuran mu. Muka ɗauki za mu yi aiki saboda Allah, to Allah zai ba mu nasara a cikin duk abin da muka fuskanta. Don haka ina fatar Allah ya muku taimako, Allah ya sa wannan abin da kuka yi, kada kuma Allah ya sa muku gajiya, Allah ya tara mu cikin rahamarsa baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.